إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu a wannan wuri mai albarka, ɗaki daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki. Yau ranar Lahadi yana ɗaya daga cikin ranaku da muke karatun Kitabu Tauhid a cikinsa na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Sannan darasinmu na baya wanda muka tsaya a kan shi shine mun kare babin da yake magana akan cewa man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab. Dukkan wanda ya tantance ya tace tauhidin shi, so zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. A waɗansu nuska bi ghairi hisabin wala azabin, zai shiga aljanna babu hisabi babu azaba. So mun karanta babin, mun kuma tsaya akan hadithi na ƙarshe a cikin babin. Abin da ya rage muna shine masail da ke cikin babin, fihi masail, ababe na darasi wanda ya kamata ɗan adam in ya karanta wancan babin ya ɗauka, su ne a masail, waɗansu ilimummuka da ke cikin babin. Ya ce al'ula, abu na farko, ma'arifatu maratibin nasi fi tauhid, shine mun san maratibai, bi ma'ana matsayin mutane a cikin tauhidi. Bambanci wajen matsayi, dukkan mutane ba matsayinsu daidai ba ne a wajen tauhidi. Wani ya fi wani, wani yana saman wani, kowa gwargwadon tauhidin shi, gwargwadon kusancin shi ga Allah Maɗaukakin sarki. Gwargwadon tauhidin mutum, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki yake yaba shi. So shine maratib na mutane fi tauhid, a cikin tauhidi. A inda muka san wannan shine a cikin babin mun karanta a cikin mutane akwai, ko a cikin wannan al'umma akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Me ya samar musu da wannan? Saboda suna matsayi na ƙoli a tauhidi, suna matsayi na ƙoli a cikin tauhidi, shi yasa za su shiga aljanna ba hisabi babu azaba.
Shine ce ashe matsayin mutane ya sha bamban wajen tauhidi, kowa gwargwadon tauhidinsa gwargwadon amincinsa. Haka Allah ya ce alladhina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Malamai suka ce bi zulmin shine ashirk, shine mafi girman az-zulm. So amma kuma kowa gwargwadon yadda ya nisanci kowane irin az-zulm, so kuma gwargwadon al'am amincin shi, kuma gwargwadon shiryar da zai samu a wurin Allah. So wannan kenan martabobin mutane daban-daban, matsayin mutane daban-daban a wajen tauhidi. Athaniya, abu na biyu da muka karanta babin da ya gabata, ya ce ma ma'ana tahqiquhu, menene ma'anan tahqiqin tace tauhidi? Me ma'anan tace tauhidi? Tsantsanta tauhidi shine ya zamanto mutum baya yi wa Allah shirka. So wannan shine ka tantance tauhidi ka nisanci dukkan nau'uka na shirka, ka kadaita Allah shi kadai. Athalitha, abu na uku, thana'uhu subhanahu ala Ibrahim bikaunihi lam yakun minal mushrikina. Yace a bayan mun karanta yadda Allah ya yabi Annabi Ibrahim saboda kasancewan Annabi Ibrahim baya cikin masu shirka. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Haka Allah ya ce lallai Annabi Ibrahim ya zamanto umma, shugaba abin koyi, jagora abin kwaikwayo, qanitan mai dawwamammiyar da'a ga Allah, hanifa wanda ya bar komai ya riƙe Allah. Sai Allah ya ce walam yakun minal mushrikin, kuma shi Annabi Ibrahim bai zamanto cikin masu yin shirka ba. So don haka Allah madaukakin sarki sai ya yabe shi da wannan siffa. So dukkan cikin musulmai kuma gwargwadon yadda ka tsantsanta tauhidinka, haka gwargwadon yabon Allah a wurinka. Kamar yadda Allah faɗa dangane da wasu ya ce wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, su dangane da ubangijinsu ba sa ma Allah shirka. Kenan Ubangiji yana yaba su da wannan sifa. Arabi'a, abu na huɗu da muka karanta a baya, sana'uhu ala sadatil awliya bi salamatihim min ash-shirk, shine yadda Allah madaukakin sarki ya yabi shugabannin waliyai saboda kubutansu daga shirka, bi ma'ana sun kakkaɓe kansu daga nau'in kowane iri na shirka. Wayannan sadatul auliya suka ce su ne annabawa, annabawa su ne shugabannin dukkan waɗansu waliyai. So don haka dukkaninsu kuma sun kuɓuta, sun barranta daga shirka. Alkhamisa, abu na biyar da muka karanta a babin da ya gabata, ya ce kaunu tarkin ruqya wal kayyi min tahqiqi tauhid. Mun karanta cewa ashe barin ruqya yana nufin barin istirqa, kaunu tarkil istirqa, barin neman ama mutum ruqya da kuma barin yin lalas yana daga cikin abin da yake tabbatarwa mutum da tauhidin shi. A babin mun karanta wayannan mutane guda 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Manzo Allah sallama sai faɗi siffofinsu: la yastarqun wa la yaktawun wa la yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Siffa ne guda huɗu. Na farkon shine yake magana nan, la yastarquna, ba sa neman a musu ruqya, ba sa neman a musu ruqya. Wala yaktawuna, ba sa lalas magani da wuta. Wala yatatayyaruna, ba sa canfi. Mun karanta a baya abin da yake nufin ma'ana al-istirqa wanda malamai suka yi magana a kai. Muka ce saboda kasancewan shi a babin roƙo, so ba sa nema, ba a ce la yarquna ba, ba sa yin ruqya, ba sa neman a musu ruqya, saboda roƙo ne. In ka ce wani, mun faɗi mai ma'anar ruqya, muka ce ma'anar ruqya ya shafi addu'a da za ka yi a wani waje domin neman waraka daga cutar da ya same ka, ko kuma addu'a da za ka yi ka tofa a ruwa. Ehem, Ba yawu ake tofawa ba, shi iskan karatun ake son ya sauka a cikin ruwa ɗin, ko kuma iskan karatun ake son ya sauka a inda yake maka ciwo ɗin. Wannan duk suna daga cikin nau'uka na ruƙuya. Surorin Alkur'ani aka karanta ko kuma waɗansu hadithan manzo sallama wanda suka inganta akan waɗansu addu'o'i. So wannan duk ana kiransu ar-ruqya. So wannan mutanen saboda tsananin tauhidinsu ba sa neman wani ya zo ya musu wannan abu. Kenan ba sa roƙo kowane irin nau'in roƙo. Mafi ƙarancin abin da bawa zai roƙa wanda ake gani ba komai ba shine ka ce ma wani yi mini ruƙuya, to famin addu'a ko, to ba su wannan, ballantana su roƙe ka wani abun daban. Shi ya fi neman ruƙuya kenan girma, saboda yana daga cikin tabbatuwan cikan tauhidi mutum ba zai roƙi kowa komai ba sai Allah. Wa idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo manzo Allah ya ce ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako nema wurin Allah. Wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. So kenan shine ma'anar la yastarqun. Malamai suka cin ka ɗauki ruqya yana kasuwa zuwa gida huɗu. Kasuwa zuwa gida huɗu. Na farko shine in ma ka yi wa kanka addu'a ɗin ka tofa. Na biyu, in ma ka roƙi wani ya maka. Na uku, in ma wani ya zo ya ce zai maka ba kai ka roƙe shi ba sai ka yadda ya maka. Na huɗu, wani ya zo ya ce zai maka ba ka roƙe shi ba kuma sai ka ƙi yadda, ka ce kada ya maka. So abu na farko, kai ka yi da kanka, wannan yana daga cikin kamala, babu laifi, halal ne, balma mustahabbi ne, saboda addu'a ne. Allah kuma ya umarci bayansa su roƙe shi. Dukkan abin da kake so roƙe shi. To lokacin da kake ma kanka ruƙuya kana roƙon Allah ne, cikan kamala ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Amma lokacin da ka nemi wani ya zo ya maka ruƙuya, to wannan shi ne abin da hadisin ya yi magana a kai, masu cikan tauhidi ba su yi. To amma menene fiskan da ya sa suka shigo cikin maganar roƙon ne, ba maganar ruƙuyan ba ne. Roƙon da kai a maka ruƙuya ne, shi yasa sai ka fita daga cikin layin wanda za su shiga aljanna su 70,000 babu hisabi babu azaba. Na uku shine wani ya zo ya ce zai ma ruƙuya baka roƙe shi ba sai ka bari aka maka, wannan shi ma ya halatta, sunna ne. Aisha ta yi wa manzo Allah sallama ruƙuya, sahabban manzo Allah wasu sashi sun yi wa junansu sashi, amma ba roƙo kai ka roƙa cewa a zo a maka ba. Abu na huɗu, a zo a ce za a maka baka nema ba sai ka hana. Wasu ka ce shi kuma ya saba ma sunna, saboda an yi wa manzo Allah ya bari an yi mishi, sahabban manzo Allah an yi musu kuma sun ƙyale an yi musu. So kenan dai idan muka ɗauki hadithin sai mu ga babban abin da yake magana a kai maganar roƙon can ne, shine ma'anar la yastarqun, kada ka roƙi kowa komai, kamar yadda waɗansu hadithai da yawa suke goyon bayan wannan in ka ɗauko su akan maganan a roƙo a su'al. So don haka shine ke cewa kaunu tarkin ruqya wal kayyi min tahqiqit tauhid. As-sadisa, abu na shida, kaunul jami'i li tilka al-khisal huwa tawakkul. Yace kasancewan haɗuwan waɗannan ɗabi'u ɗin akan mutum to shine cikan tawakkalin mutum. In ka haɗa wa'yancan siffofi, wa'yancan ɗabi'u ɗin, to shine kana da cikakken tawakkali ga Allah. Shi yasa manzo sallama ya ce wa ala rabbihim yatawakkaluna a cikin hadithin, zuwa ga ubangijinsu kadai suke dogara. So na haka wannan yana daga cikin at-tawakkul. Tawakkul ɓangare ne na tauhidi wanda lalle dole bawa ya same shi kamin na a samu cikan tauhidi, shine dogaro da Allah. So amma malamai suna magana kan cewa dukkan tawakkali dole a samu al-akhdhu bil asbabi, ka yi riko da dalilai sannan kuma sai ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Idan ka ce ka dogara ga Allah kaɗai amma babu Al-akhdhu bil asbab to ba tawakkali ba ne a wurin Allah. Haka in kai al-akhdhu bil asbab kadai baka yi dogaro ga Allah ba, shi ma ba tawakkali ba ne a wurin Allah. Kowane abu yana da sababi. Allah ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Kowane abu mun halicce shi da kaddaran shi. So kowane abu yana da sababin yin shi. Kana son ka yi kuɗi, ka je kasuwa ka buɗe shago, ka je wurin aiki ka yi aiki. Kada ka kwanta a gida ka ce na dogara ga Allah, kawai kai ta addu'a Allah ya kawo kuɗi. To yanzu baka yi tawakkali ga Allah ba, baka dogara ga Allah ba, saboda ka dogara baka yi al'akhdhu bil asbab ba. Kada kuma ka ɗauki al'akhdhu bil asbab shi kaɗai, ka je kasuwa ka buɗe shago sai ka ɗauka kuma shine zai kawo kuɗin. Babu, yanzu ka riƙe sababi, saura kuma Allah ya yi aikin shi, shi zai kawo abun. In ka ji ciwon kai ka ɗauki Panadol ka sha, al'akhdhu bil asbab ba shi ne zai kawo warakan ba, Allah ne zai kawo, amma shi za ka yi riko da shi, sababi ne. Sannan haka shari'ar musulunci koyar da mu cikin dukkan komai, cikin dukkan komai. Mu ɗauki kissar kaman Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, lokacin da ta haife shi tana cikin jinya na naƙuda, ba abincin da za ta ci. Me za ta ci? Sai Allah ya ce da ita me? Wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhla tusaqitu alayki rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri aina. Allah ya ce ki girgiza kututturen dibino, zai zubar miki da nunannun 'ya'ya. Gashi fa halin jinya na naƙuda, na haihuwa take, na biki, maimakon kawai a ce kututturen dabinon ya zubo ko ya yi 'ya'ya ya zubo, tana kwance. So za a koya wa ɗan adam, ba a koyar da kai a kwance ka samu ba. Sai Allah ya ce sai kin girgiza, wa huzzi, ki girgiza kututturen. Sai da ta yi wani aiki sannan sai ya zubar mata da 'ya'yaye. Girgiza kututturen dabino a al'adarmu mun san yana zubar da nunannun 'ya'ya? Baya yi. Don ka girgiza, amma Allah ne zai zubar, sai dai sai ya ba da aiki. Annabi Musa da sahabbansa lokacin da suka gudu daga Misra, Fir'auna ya tura rundunonin yaƙi aka bi bayansu, sai suka zo dab da teku. Lokacin da suka juya gabansu ba hanya, sun juya baya ko za a dawo a nemi wata hanya, sai suka ga rundunar Fir'auna da tawaga, kura yana tashi, mayaka. Allah ce falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Allah ce lokacin da jama'a biyu suka yi ido huɗu da juna, sai sahabban Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, suka ce wallahi an gama kama mu, ba wata hanyar da za mu bi mafita, babu wani mafita. Annabi Musa ya ce kalla, ya ce ina, inna ma'iya rabbi sayahdin, tare da ni akwai ubangijin da zai ba mu mafita. So wannan shine kaiwa makuran tawakkali a wajen mumini. Duk yadda al'amari ya lalace ma, kar ka cire tsammani, shine tawakkali da Allah. Duk yadda ka shiga cikin tsanani da matsi, akwai mafita tana na a gaba. Fa inna ma'al usri, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Allah madaukakin sarki yana sa sauƙi biyu a tsanani ɗaya a tsakiyar sauƙi biyu a ko'ina. So da haka Annabi Musa ya san cewa duk wanda ya dogara ga Allah zai samu mafita. Ya ce kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Lokacin da Allah ya tashi ba su mafita, ga halin da suke ciki fa, ga Fir'auna yana dab da ya kama su, ga teku, amma Allah madaukakin sarki bai ce wa tekun ki buɗe su shige ba, sai aka ce da shi me? Wadrib bi asaka al-bahr. Aka ce sai ya buga sandan shi, buga sandanka akan kogin nan, saboda sai yayi wani aiki. Fanfalaka fa kana kullu firqin ka qawdil azim. Allah ya ce yana buga sanda sai kogin ya buɗe biyu, kowane ɓangare daskare kamar kankara, ga kuma ƙasa ya bis, busasshen ƙasa suka bi suka wuce. To amma me yasa aka ce sai Annabi Musa ya buga sandan shi? A koya wa musulmi cewa sai ka yi aiki za ka samu. Suna cikin sahara, Banu Isra'il kishin ruwa ya dame su, suna son a shayar da su ruwa. Suka roƙi Annabi Musa a roƙa musu Allah ya ba su ruwan sha. Da ya roƙi Allah sai Allah ya ce udrib bi asaka alhajar, buga sandanka akan dutse. Fanfajarat min huthnata asharata aina qad alima kullu unasin mashrabahum. Sai da Allah ya ce buga sandanka akan dutse, sai sandan da ya buga sai ga idanuwar ruwa 12. So dukkan wayancan manya-manyan mutane da kuma halin da suka samu kansu a ciki.
Na suna bukatan agajin gaggawa, amma sai da Allah ya ba su aiki kamin ya taimake su. Ya kuma kai yanzu musulmi za ka yi tunanin cewa kana kwance baka bi asabab ka samu abun da kake so ba? Dole sai ka bi asabab, amma asabab din kuma ka yi imani da ba shi zai kawo abun ba, Allah ne. Allah shine al-musabbib, abun da ka riƙe kuma shine asabab. Al-asbab suna da yawa, amma al-musabbib guda ɗaya ne. Hanyoyin da za ka samu abin da kake so suna da yawa, amma mai samar da abun shi kaɗai ne, shine Allah. In wannan kofan ta toshe, Ubangiji zai baka ta wancan kofan. In ta wannan kofan, kofofin suna da yawa. So Allah shine al-musabbib. In ka ɗauki wuƙa sabuwa aka tambaye ka wannan tana kisa ko wannan wukar za ta yi kisa, za ka ce eh, za ta iya kisa. To wukan ita ce asabab. Amma wukan in tana aje ta kadai za ta tashi ta kashe mutum? Sai an samu waye? Almusabbib. Wani sai ya ɗauka sai so kama. So haka dukkan ababe suke. Panadol in ka sha ba shi zai yi ba, Allah sai ya sabbaba. Allah ne almusabbib, sai ya sabbaba, sai ya warkar da kai. A daidai lokacin wani mai irin ciwon kanka zai sha ya ki warkewa. So don haka shine ma'anan at-tawakkul ala Allah, dogaro ga Allah. Ka yi aiki hoɓɓasa, ka yi aiki tukuru, kuma kar ka tsammani aikin kan zai baka, sai dai kai kayi abin da aka umarce ka, sai kuma ka nemi samun abun daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shine ya ce haɗa waɗannan ɗabi'u ɗin su ne ake kira huwa tawakkul, shine tawakkul. As-sabi'a, abu na bakwai cikin abun da muka karanta a baya, umku ilmi sahabati li ma'rifatihim annahum lam yanalu dhalika illa bi'amal. Yace a baya mun karanci zurfin ilimin sahabban manzo Allah sallama ta yadda suka gano cewa ba za a samu wannan darajar ɗin ba sai ta hanyar aiki. Lokacin da manzo Allah sallama ya faɗi cewa a cikin al'umman shi akwai mutum 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba, Annabi sallama kawai sai tashi ya shiga cikin gida. Sahabbai sai suka yi ta magana, to su waye wayannan? Wasu daga cikinsu suka ce su ne wanda aka haife su a musulunci, ba su taɓa ma Allah shirka ba ko? Wasu daga cikin suka ce a muna ga sahabban manzon Allah ne, sun zauna tare da annabi, sun yi aiki kai tsaye daga wajen manzon Allah sallama. Shine yake magana akai ce to daga nan zaka gane zurfin ilimin sahabbai ta yadda ba su ce ai ƴaƴan wane ne ba, kenan ba a samun daraja a wurin Allah da ba su ce ko ƴaƴan manzon Allah ba ne, ba wanda ya faɗi haka cikin su. Wani bai ce muna ga ƴaƴan manzon Allah sallama su ne, a'a muna ga baffa, a'a muna ga dangin wane ne, a'a ana samun daraja a wurin Allah ta hanyar aiki. Man batta'a bihi amaluhu falam yusri' bihi nasabuhu. Manzo Allah ya ce duk wanda aikin shi yayi baya da shi, bi ma'ana yayi aiki dan kankani, to fa kar ya tsammani dangantakan shi zai ciyar da shi gaba. Da aiki ne kawai ake samu. So shine ma'anan wannan asabi'a. Athamina, abu na takwas da muka karanta a baya, hirsuhum ala alkhair, kwaɗayin. Mun karanci yadda sahabban manzo Allah suke da kwaɗayin alkhairi, alkhairi na lahira, yadda suke da kwaɗayin shi. Kowa da aka faɗi wannan maganar mutum 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba, hankalin sahabbai ya tashi, kowa yana son ya samu shiga ciki, suna son su gano su waye ne, wani irin aiki suke yi. To haka sahabban manzo Allah suke, duk aiki alkhairi in sun ji suna rige-rige. Shi yasa wata rana suka kawo ƙaran mawadatan cikin su wajen manzo Allah sallama ko dhahaba ahlud duthur bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasum. Suka ce manzo Allah, masu kuɗi sun kwashe duka ladan, tare da su muke sallah jam'i, zikiri, komai, ayyuka ramadana tare, ayyukan alkhairi tare, amma kuma su gashi suna da dukiya, suna zakka, suna ayyukin haji, suna kaza, suna kaza, wanda mu ba mu da dukiyan ba za mu yi ba. Kenan ranar alkiyama za su fi mu falala da daraja. Annabi sallallahu ya ce ashe Allah bai baku ababen sadaka ba ne, kowane tahmidi sadaka, kowane tasbihi sadaka, kowane hailala sadaka. Suka ji cewa masha Allah, ga ta inda za su je su tsere ma wayancan. Suka tafi suka kama suna yi, sai suka ga masu kuɗin ma sun kama suna yi, saboda dukkan su sahabban manzo Allah ne, suna tsere wajen ayyukan alkhairi. Suka sake da wajen manzo Allah sallallahu alaihi suka ce ya manzo Allah, tasbihin ma da ka ba mu sun kama suna ta yi, duk abun da muke na istighfarin suna yi.
Annabi ya ce zalika fadlullah yu'tihi man yasha, wannan kuma fifiko ne na Allah, yana ba da shi ga wanda ya so. Suna kwaɗayin alkhairi, abinda suke hangowa a wajen mawadatansu ba rayuwar duniyar da suka fi su da shi ba, in an je alkiyama aikin da za su yi da kuɗin su samu lahira da shi shine damuwarsu. Aka ce wasu sabon manzo Allah daga nan suke zuwa kasuwa su yi dako don su zo su tara kuɗin su ma su yi sadakan da shi, ko kuma don ya kai nisabin zakka su fidda zakkan kada ranar tashi alkiyama a fi su, don Allah ya ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, ku yi tsere ku yi gaggawa wajen neman gafaran ubangijin ku. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Dangane da ni'imar Allah ta lahira madawwamiya, Allah ya ce masu gasa su je su yi ta yin gasan su, duk wanda za su yi tsere shine hirsuhum alal khair. At-tasi'a, abu na tara da muka karanta, fadilatu hadhihi al-ummati bil kamiyyati wal kayfiyya. Yace mun karanta a baya falalan wannan al'umma ta manzon Allah bil kamiyyati, ta adadin yawa. A hadisin baya ya nuna muna cewa ranar alkiyama lokacin da aka nuna wa manzon Allah abin da zai faru a alkiyama, isowan annabawa farfajiyar alkiyama da mutanensu, manzon Allah ya gaya muna cewa ya ga al'ummarsa ta fi na kowa yawa. So wannan falalan al'umman nan sun fi kowa yawa, ummatu ijaba, wanda suka amsa da'awa ake magana. Don ya gaya muna a cikin hadisin ya ga wani annabi ba kowa ma a bayan shi, ya yi da'awan shi har ya gama ko mutum ɗaya bai imani da shi ba. So ya ce wannan falala al'umma. Sannan wal kaifiya da kuma yanayin aiki, al'umman nan sun fi kowa, don a cikinmu ne aka samu 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba, a cikin wannan al'umman ne kawai. Al'ashira, abu na 10 da muka karanta, fadilatu ashabi Musa, falalan mutanen Annabi Musa. A hadisin baya mun karanta falalan mutanen Annabi Musa. Annabi ya ce lokacin da aka buɗe mishi ya ga wani duhu, taron jama'a, fa zanantu annahum ummati, sai na ɗauka al'umma na ne. Faqila li hadha Musa wa qaumuhu, aka ce wannan Annabi Musa ne da mutanen shi. Ko ashe daga bayan nan ne sai aka sake buɗe masu yawan da suka fi na Annabi Musa, sai aka ce wa manzon Allah ga al'ummanka. So kenan a wajen adadin wanda suka amsa wa annabawansu daga wannan al'umma sai Annabi Musa. So wannan yana nuna muna falalan mutanen Annabi Musa. Alhadiyatu ashara, na 11, ardul umami alaihi salatu wassalam, shine bijiro da al'ummomi da aka yi wa manzo Allah sallama. Mun karanci wannan, mun karanta a baya, malamai su yi magana akan bijiro da al'ummomi din. Wasu ka ce lokacin da aka yi mi'raj, tafiya sama da manzo Allah sallama, a nan ne aka nuna mishi yadda annabawa ke shigowa alkiyama da mutanensu. Wasu ka ce a cikin bacci ne aka nuna manzo Allah sallama, suka ce a yaqza, ido biyu annabi yana zaune kamar yadda ake nuna ma abu a projector, annabi yana zaune haka aka nuna mishi yana ganin su. Saboda kamar yadda muka karanta wani hadithi da ya goyi bayan haka, yaƙin mutu'a da aka je a Sham, manzon Allah yana Madina amma yana zaune ga sahabbai, sai yana ba su labarin abin da yake faruwa a Sham, yana ba su labarin abin da yake faruwa a Sham. Yana zai yi tarji'i ya ce an kashe wane, an kashe Ja'far, wane ya ɗau tuta, Abdullahi ibn Rawah, an kashe Abdullahi ibn Rawah. Haka manzo Allah yake ta gaya musu har inda yake cewa suka ga yana dariya, ya ce akhadhaha saifun min suyufillah, yanzu wani takobi daga cikin takubban Allah ya ɗau tuta ɗin, shine Khalid bin Walid. So kaga Annabi sallallahu alaihi yana zaune a Madina ne, amma kuma yana gaya musu abin da yake faruwa. Sannan haka ko wani yaki da manzo sallama ya tura Sayyidina Umar, ba zan tunawa da sunan garin ba, Sayyidina Umar ya je yana ba da command, amma shi sai ya shiga ƙarƙashin wani dutse, saman dutsen akwai ƙofa, wasu kafurai sai suka gan shi, sai suka ɗauko wani katon dutse za su zo su danna Sayyidina Umar da shi. Manzo Allah sallama yana zaune a gida sai yake gaya wa Sayyidina Umar, yana cewa da shi dutse ya Umar. Sayyidina Umar sai ya ji maganar a kunnen shi, sai ya kauce daga wurin. Lokacin da suka jefa sai ba su same shi ba. So wannan yana daga cikin mu'jizozi ne na annabta. So shine yake magana a kai ardul umam da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an bijiro masa da al'ummomi ya gansu. الثانية عشرة نقوم شابيو Anna kulla ummatin tuhsharu wahdaha ma'a nabiyaha. A cikin babin da ya gabata mun karanci cewa ashe kowace al'umma za a tayar da ita ne ranar alkiyama ita kadai tare da annabinta. Saboda hadisin manzo Allah ya gaya mana, ya ce sai ya ga wani annabi wa ma'ahu rahab, tare da shi akwai mutanen da ba su shige 10 ba. Wan nabiyyu wa ma'ahu rajulani, sai ga wani annabi ya zo mutum biyu kawai suka yi imani da shi, kuma su ne mabiyan shi, su ne al'umman shi. Wan nabiyyu wa ma'ahu rajulun wahid, wani annabi tare da shi mutum ɗaya. Yake cewa wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad, sai ga ma wani annabi ba kowa a bayan shi, shi kadai. So kenan kowace al'umma za a tada ita da manzonta. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Allah ya ce yaya halin mutane, bi ma'ana kayi mamaki yaya halin mutane zai zama ranar alkiyama. Idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, in muka zo wa kowace al'umma da mai shaidanta shine annabinta, to maganan shine wa ji'ina bika ala haula'i shahida, kai kuma manzon Allah muka zo da kai a matsayin kai ne za ka yi ma wannan al'umma shaida. Wa kaifa, yaya halin su, bi ma'ana al'amarin akwai ban mamaki. Malamai suka ce duk inda ka ji alkur'ani ya yi irin wannan kalma wa kaifa, kenan ana gaya maka abun mamaki amma ba zai faɗu ba, kai iya tunaninka ba za ka iya tuno yadda hakikanin abun yake ba. Wurare da yawa alkur'ani amfani da wannan kalma. Wa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Allah ya ce a halin mutane zai zama lokacin da za su mutu in mala'iku, mutanen banza kenan, in mala'iku sun zo ɗaukar ransu, yadribuna wujuhahum, suna dukan fiskansu, wa adbarahum, suna dukan duburansu. Allah ya ce kai mamakin irin halin da mutum zai samu kansa ciki. Wa kaifa, a wani wuri ya ce wa kaifa idza jama'nahum li yawmin la raiba fihi wa wuffiyat kullu nafsin. Allah ya ce yaya abun mamaki halin da mutane za su samu kansu a ciki ranar da za mu tara su, idza jama'nahum li yawmin la raiba fihi, mu tara su a ranar da babu kokonto a cikin shi. So ire-iren wayannan shine Allah ke cewa kaifa idza ji'ina, bi ma'ana inda zaka ga mutane zaka yi mamaki. A ce ga mu a tsaye, ga manzon Allah an zo da shi, shine mai shaida, za a tambaye ka abu kaza me yasa baka yi ba, manzon Allah baka isar musu ba ne, annabi zai ce na isar. Zaka iya musu? Ba halin musu kai da manzon Allah sallama. Shine waje. Shi yasa wata rana da Annabi sallama ya ce wa Abdullahi ibn Mas'ud ya karanta mishi wani abu cikin Alqur'ani, ya ce wa manzo Allah ya zan karanta ma kai aka saukarwa? Annabi ce na son in ji daga wajen wani na. Sai fara karanta suratul Nisa har sai da iso wannan aya, wa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Yace sai ga idanuwan manzon Allah suna zub da hawaye. Annabi yana cewa hasbuka al'an, ya ishe ka, ya ishe ka haka. Saboda Annabi sallama yana tausayin al'umma, sai halin su zai kasance ranar da za a zo da shi, shi zai shaida a kansu, shine zai zamanto mai shaida a kansu. So shine abin da yake magana a nan, yake cewa na'am, fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Halin da mutane za su kasance a ranar idan aka zo da manzo Allah sallama shine mai shaida. Sai Allah ya ce yauma idin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihim al-ardu wala yaktumuna Allah haditha. A ranar ne wa'anda suka kafircewa manzon Allah, suka kafircewa Allah, wa asaw rasula, suka saba wa manzon Allah, za su yi gurin law tusawwa bihim al-ard, ina ma a daidaice su su zamanto ƙasa. Yaqulu al-kafir ya laitani kuntu turaba, kafiri zai ce kai cona, ina ma da na zamanto ƙasa. So na'am, so wannan yana daga cikin abin da yake magana akai, za a tada kowace al'umma da manzonta tare da a ƙarƙashin tutan wannan manzo ɗin. A thalithata ashara, na 13, qillatu man istajaba lil anbiya. Mun karanta a baya ƙarancin waɗanda suka amsa wa annabawa. Ashe cewa ba lallai ne dukkan mutane su yi imani kamar yadda kake so ba. Annabawa da yawa, akwai ma annabin da Ba wanda ya imani da shi, kuma ba wai don annabin bai iya da'awa din ba, a'a, kawai mutanensa sun kangare mishi. Arrabi'ata ashara, na 14, anna man lam yujibuhu ahadun ya'ti wahdahu. Ashe dukkan ma annabin da aka tura, in ba wanda ya amsa mishi zai zo shi kadai. So don haka idan ka amsa kiran annabi, kanka ka amfana. In baka amsa ba, annabin zai je da iya wanda suka yi imani da shi. Don manzo Allah ya gaya mana wani annabi mutum ɗaya, mutum biyu, ba kowa. Alkhamisata ashara, na 15, thamaratu hadha al-ilm wa huwa adamu al-ightirari bil kathrati wa adamu zuhdi fil qilla. Yace amfanin wannan ilimin abu na 10 shine mun gane rashin ruduwa da yawa. Kada ka rudu da yawa, yawan mutane kada ya ruɗe ka. Kada kuma ka kyamaci karanci don mutane ba su da yawa, kada ka kyamaci haka. Abinda kawai ake buƙata, ina ne dalili, ina ne aya, ina ne hadithi. Kada ka ce ai dukkan wannan abun an ce laifi ne, kuma na ga kamar dukkan mutane ma fa suna yi, kai ko an yi ma ba wani abu ai watakila. To ba shi ba ne abin da zaka rudu da shi. Ka tuna mutane Annabi Lut, dukkan ƙasan aka hallakar sai Annabi Lut kadai da wayanda suke yan kankani. Ka tuna mutanen Samudawa da Allah ya ce hal tara lahum min baqiya, ko kana ganin wani ragowa a ce ma wannan ba Samude ne wanda ya saura? Babu. So ashe yawa kada ya ruɗe ka wayanda suke kan barna, ko kuma yawa ka tsammani shine alkhairi. As-sadisata ashara, na 16, ar-rukhsatu fi ar-ruqya min al-aini wal huma. Mun karanci a baya an yi sauƙi, an yi rangwame wajen yin ruqya dangane da al'ain wal huma. Al'ain wal huma an yi rangwame, za ka iya yin ruqya idan al'ain ya same ka ko kuma alhuma ya same ka. Al'ain mun karanta shi a baya, mun ce malamai suna kasa shi har zuwa gida uku ko? Akwai al'ain wanda yake na halitta, akwai al'ain wanda yake na hasada, akwai al'ain wanda yake na sihiri da tsafi. So kowanne daga ciki yana illantarwa. Shine Bahaushe yake cewa kambun baka ko kuma guban ido, shine al'ain. So yawanci na halitta shi aka fi kira da kambun baka. Shi kansa bai sai yana da abun ba, amma da ya ga ko itaciya ne ce ka wannan bishiyan ganyenta ya yi kyau, shikenan sai ta mutu, ba ta sake abun kirki ba, ba ta sake 'ya'ya ba. Da ya ga mutum ya ce ka wannan bawan Allah ya burge ni, shikenan rashin lafiya ya kama ka kenan, ka shiga damuwa kenan. Al'ayin. Akwai kuma wanda yake na hasada. Wasu ka ce idan hasada ta yi wa mutum yawa, so tana mai da shi mai ainu. In yayi hasada akan abu, yayi magana akan abun, sai abun ya lalace ko ya kamu da wani matsala. So mun karanta hanyoyin da ake bi wajen maganin su, kamar wanda yake na al'ayin wancan, Annabi sallama ya gaya muna rigakafin shi ko, shine ka sa ma abu albarka in ka gani, barakallahu fik, barakallahu fi hadha al'amr, Allah ya albarka cikin wannan abun, sannan sai kai duk yabon da zaka yi, abun ba zai cutu ba ko da kana da ayin. Ko kuma masha Allahu tabarakallah, wannan abun ya min kyau, masha Allahu tabarakallah, wannan gidan yayi kyau, masha Allahu tabarakallah, wannan itaciyar ta yi 'ya'ya mai kyau. So ba abin da zai cutar da shi, ka riga ka yi rigakafin wannan abun. Sannan kuma al'ayin na uku wanda yake faruwa ta hanyar sihiri ko tsafi. Wasu ba sa kiransa ayin, wasu suna sanya shi a cikin ayin, inda yin ta maita na daga ciki, ko ya kama kurwan wani ya cinye shi, yana ta'amuli ne da aljan, ko kuma yawa mutum tsafi, sihiri, bai son sa da alkhairi kaza, ko yana son sa da jinya kaza, ko yana son wane da wane su rabu, ko wane da wance su rabu, duka ana yi. Dalilai da yawa cikin Suratul Bakara, je ka karanta, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da shi. So don haka wannan yana daga cikin nau'ukansa na uku, shi ma ana yin ruƙuya a kan shi. Mun karanta hanyoyi kusan guda uku ko mun ce akwai rigakafin shi, masha Allah tabarakallah. Sannan kuma bayan nan akwai arruƙuya, idan mutum hakan ya same shi, abun ya cutar da shi, za a iya karanta mishi kowane ɓangare daga cikin Alkur'ani. Sannan kuma mun karanta cewa Akwai yin alwala a cikin hadisin Sahal ko mutum manzala sallama ya sanya shi yayi alwala, aka kawo ruwan alwalan, a tare ruwan alwalan kar ya zuba, sai a zo a yayyafa ma marar lafiyan da wannan ayin din ya kama shi, to zai warke a take. Haka Annabi sallama yayi lokacin da ya ga wani sahabi, wani sahabi ya ga wani yana wanka, ya ce kai, bayan wani ya burge ni, ban taɓa ganin fata mai kyau irin wannan ba. Kawai sai mutumin ya faɗi, aka ɗauko shi wajen Annabi sallama, aka zo da shi, manzo Allah yake tambaya me ya same shi, aka ce wane ne kawai ya ce bayan shi kaza kaza. Annabi sallama yake cewa alama ya qutulu ba'dukum ba'da, ya za a yi ɗayan ku ya kashe ɗan uwansa da gangan, ya za a yi ɗaya kashe? Yake cewa ya manzo Allah, cewa kawai na yi bayan shi kaza kaza, shikenan sai ya faɗi. Manzo Allah ya ce a kawo ruwa, aka ba shi alwala, aka zo aka yayyafa ma mara lafiya, shikenan sai ya tashi sai warke. So wannan suna daga cikin hanyoyin da ake warkar da su. So amma wancan hanyar kamar yadda muka faɗa, sai in akwai wanda ake zargi ko akwai suspect, watakila kuma babu, kawai mutum bai da lafiya ana tunanin sihiri ne. So ga ayoyin Alkur'ani, ayoyin Alkur'ani suna da yawa, su ne maganin sihiri. Ga Suratul Baqara, la tastati'u al-batala, wasu na fassara shi da yan sihiri ba za su iya da ita ba, wasu ce mai zaman banza ko dan kashe wando ba zai iya haddace Suratul Baqara ba. So ala kulli halin Suratul Baqara dalilai da yawa suna tana ga Falaki da Nasi da Kulhuwa, ka karanta su koyaushe suna lalata sihiri, suna lalata sihiri. Alƙur'ani gabaki ɗayansa sihiri baya iyawa da shi. Shi yasa lokacin da su aljanu masu ta'amuli da bokaye wanda suke zuwa satan magana a sama, lokacin da suka yi ƙoƙarin hawa juna don su je satan magana sai suka gagara. A daidai lokacin sai suke tunani, to me yasa kullum sukan je su hau sama sai su ji irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi budget na mutane a ban ƙasa, sai su gaya wa junansu, su kuma in sun zo sai su yi mu'amala da bokaye. Daman su 'yan gidan bokaye ne, akwai abin da suke da wani contract a tsakaninsu da boka, zai musu wani kafurci, su kuma za su mishi aiki. Ko babu wani wanda aljan zai mishi aiki face sai ya ɗora ka akan wani kafurci, babu shi a ban ƙasa ko guda ɗaya. In dai zai maka aiki sai kai kafurci, iya girman kafurcin iya samun biyan bukatanka a wajensa. So wannan ka'idar su. So don haka idan suka sato magana daga sama za su gaya wa boka, za su ce a gari kaza fa abu kaza da kaza zai faru, kai maza ka gaya wa mutane, sai a fara ji a bakinka. In jama'a suka ga abun ya faru sai a dinga cewa ai wane maganar shi kaman yankan wuka, shikenan sai ya zo. Amma manzo Allah ya ce sai sun ƙara ƙarya 1000 akan gaskiya guda ɗaya, ƙarya 1000 akan gaskiya guda ɗaya. So don haka wannan yana daga ciki. Lokacin da suka gagara hawa junansu sai suke cewa inna kunna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce mu fa ba mu gane ba, wani sharri Allah yake nufin mutanen ƙasa da shi, za a musu wata bala'i ne, am arada bihim rabbuhum rashada, ko dai wata shari'a Allah yake nufi, an kulle kofan sama an hana Musa ta magana. Ashe Alqur'ani ne za a saukar, Alqur'ani ne ake saukarwa, shi yasa aka kulle aka ba da tsaro. Suka ce wa anna kunna naqa'udu minha maqa'ida lis-sam faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada. Suka ce da kan muna da kofofin da muke bi mu je sama mu sato maganganu. Suka ce faman yastami al'ana, amma yanzu duk wanda ya je satan magana yajid lahu shihaban rasada, zai je samu wata tauraruwa mai aman wuta ta yi kwanto tana jiran isowan shi. Saboda me yasa? Alqur'ani Allah ya ba da tsaro a sama saboda saukan Alqur'ani. So ashe Alqur'ani ba abun da zai gagare shi, sai dai kai ne baka yi riko da shi ba. Hatta mala'iku da ke cikin sammai guda bakwai, in za a saukar da wahayin Alqur'ani, sama tana kama girgiza da wani ƙara, ka annaha silsilatun ala safwani, kamar ƙaran wani ƙarfe akan dutse. Haka manzo Allah ya ce dukkan mala'ikun da ke wayannan samman za su suma saboda wannan ƙaran. Sai Allah ya tada mala'ika Jibril shi kadai, sai karanta mishi iya gwargwadon ayoyin da ake son ya zo manzon Allah da shi, sauran mala'iku ba su sani ba. So daga nan sai a aiko shi, a nan ma za a sake sanya mishi masu tsaro a gaban shi, min bayni aidihim wa min khalfihim rasada. Ko Allah ce zai sanya dakarun tsaro gabansa da bayan shi, saboda za a zo mai kawo wahayi.
Alkur'ani ba abun wasa ba ne. Daga nan za su zarto, za a taho. In suka zo sama ta shida, mala'ikun sama ta shida sun farka, za su tsorata, za su ce maza qala rabbukum, qala al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Za su tambayi mala'ika Jibril, wai me Allah ya ce? Bi ma'ana su man da muka yi nan wani umarni ne aka yi ne? Sai ce qala al-haq, Allah ya faɗi gaskiya, wa huwa al-aliyyul kabir, shine maɗaukaki mai girma. Manzo Allah ya ce su ma sai su kama faɗa haka, kamar zikiri kenan a wurin su, qala al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Da wannan ne har za a zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa tunda aka fara wahayi alqur'ani ba a taɓa jin wata aya a bakin wani ba kamin manzon Allah, saboda an kulle kofofin sama, ba zai yiwu ba, ba wanda zai iya zuwa satan wannan magana din. Tsaro na musamman aka bayarwa alqur'ani. So haka yake, in ka riƙe alqur'ani za ka samu dukkan abin da kake so. Allah madaukakin sarki ce da manzo Allah, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, ya ce za mu baka wata irin magana mai nauyi. Mene maganan? Alqur'ani. Yaya nauyin yake? Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Nauyin shi Allah ya ce da za a saukar wa dutse da sai ya zama gari, sai ya farfashe, sai ya narke. Sahabban manzo Allah suka ce ana yi wa annabi wahayin alqur'ani, duk tsananin sanyi ana rawan ɗari sai su ga zufa yana zuba a jikin manzon Allah. Daga nan sun san wahayi ake mishi. Suka ce in akan raƙumi yake, raƙumin yana gagara tafiya, zai kwanta a ƙasa har haɓan shi sai ya kwantar a ƙasa saboda nauyi na Annabi sallama. Aisha ta ce wata rana wa manzo Allah wahayi ya kwantar da kanshi akan kafafuwanta sai da ta zame kamar kafafuwanta za su kare. Dukkan wannan alƙur'ani. So ashe ɗan adam ba zai wadatu daga barin alƙur'ani ba. Ya kamata koyaushe kana tare da shi, dukkan abin da kake so za ka samu. So don haka wannan yana daga cikin abin da yake maganin dukkan waɗansu nau'uka na sihiri, na tsafi, ta'amuli da bokaye da wasu suke yi da sauransu. Insha Allahu ta'ala abin da ake buƙata a wajen bawa shine riƙe alqur'ani. Shine ma'anan yake cewa as-sadisata ashara ar-rukhsa fi ruqya min al-ayn wal huma. An yi rangwame ruqya kayi akan abin da ya shafi al-ayn ko huma. Huma shine abu mai dafi, maciji ko kunama. As-sabi'ata ashara, abu na 17, umqu ilmi salaf liqawlihi qad ahsana man intaha ila ma sami'a. Mun karanci zurfin ilimin magabata lokacin da ya ce qad ahsana man intaha ila ma sami'a, shine Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair ɗalibin Abdullahi bin Abbas, lokacin da ya tambayi ɗalibin shi, wa ya ga tauraron da ya faɗi jiya da daddare? Ya ce ni ne, amma ba sallah nake ba, kunama ne ta harbe ni. Ya ce to da kunama ya harbe ka me kai? Ya ce na yi ruƙuya. Sai ya ce to wani dalili ya sa kai ruƙuya, me hujjanka? Sai kawo mishi hadisi, shine sai ya ce qadi ahsana man intaha ila ma sami'a. Mutumin da yayi aiki da abun da ya je ce hakika wannan mutumin ya kyauta. Sai ce amma ni kuma ina da wani hadisi, shine sai koro hadisin. Mun karanta hadisan duka a baya. Walakin kaza wa kaza, ko ya ce mishi amma sai dai ni kuma kaza wa kaza. Fa'alima anna al-hadith al-awwal la yukhalifu Thani. Ya gane cewa hadisin farko bai saba na biyu ba. Wannan hadisi da aka ce la ruqya illa min ainin aw huma bai saba wancan hadisin da aka ce mutum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab, humul ladina la yastarquna wala yaktawuna wala yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Ba saɓani a cikin hadisin. Wannan hadisin ya ce ayi ruqya, wancan ya ce kada ka nemi a maka, wancan ya ce masu shiga aljanna ba hisabi ba su nema a musu ruqya. Mun faɗa ɗazu bambancin kawai shine nema ɗin, roƙo ɗin shine ba a so, ba ruƙuyan ba ne ba a so ka roƙa. Amma in wani ya ce zai ma da kanshi ba laifi ya ma, in kai za ka iya yi da kanka ba laifi ka yi, amma ka yi roƙon kuma roƙon ma in ka yi ba wai an ce zunubi kake da shi ba fa, a'a, kai dai ka fice cikin mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba tauhidin ka ne, bi ma'ana an ɗan samu kenan maratib na tauhid na ƙarshe ne wannan. So don haka idan ka roƙa aka makan ba a hana ka ba, za ka iya roƙa. Sai dai wanda za su shiga aljanna 70,000 can kam su ba su roƙo, ba su roƙo. So kar ka bar roƙon ruƙuya kuma ka je ka roƙi kuɗi, dukkanin su daidai ne. Dukkanin su abu ɗaya, gara ma ruƙuya ɗin ka roƙa ɗin.
Akan ka baka roki ruɓewa ba kuma ka roki kuɗi. So wannan shi ma yana daga cikin, mun san dai magana akan asa'il, roƙo a musulunci. Manzo Allah sallama hadisansa da yawa akan haramci akan roƙo da yawa. A wani waje ya ce kaman ya gushi ne da mutum yake ma fiskan shi, ka samu farce na ƙarfe kai ta kwashe fiskanka da shi, haka ranar alkiyama za ka zo babu nama fiskanka, in dai ba da waɗansu dalilai ba, kamar yadda wani hadisi ya nuna, man asabathu ja'iha ko man tahammala hamala, man asabathu faqa, mutane guda uku su ne annabi ya ce za su iya yin roƙo. Na farko tahammala hamala, wanda ya ɗauki wata hamala. Hamala shine rikicin da ba naka ba. Mutane guda biyu suna rikici, wannan ya ce ina bin ka 5,000, wannan ya ce gaskiya ni baka bi na ko kobo, na biya ka. Ya ce baka biyan ba, sai kaga za a yi tashin hankali, kai kuma baka da ko kobo, ya halatta sai ka zo ka ce a to shikenan ni na ɗauke bashin ya dawo kaina. So manzo Allah ya ce ya halatta ka yi roƙo, amma fa 5,000 ɗin kaɗai za ka roƙa banda ƙari, ka zo ka biya wancan rikicin da ka ɗauka, wannan ya halatta. Ko kuma wani abu rikicin wani ka ɗauka ma kanka dai don kada a yi tashin hankali, ka yi sulhu, amma ka dawo da bashin a kanka, to wannan ya halatta ka yi roƙo, amma ka roƙi daidai abin da ka ɗau nauyin, kar ka ƙara a kai. Ko kuma man asabat ja'iha, wanda fitinar lokaci ɗaya ta same shi, ko gobara ya ƙone ka kaf, aka tashi yau baka da abin da zaka ci, ko barayi suka kwashe dukiyanka kaf, ya halatta ka je ka roƙi gwargwadon abin da bayan ka zai tsayi da shi kamin ka samu abin da za ka yi, kamin ka samu abin da za ka yi. Ko kuma watakila mutum ne yana da ma abin da yake samu, yana da wani aikin da yake salarin shi 5,000 ko 10,000, yana manejin rayuwarsa da shi. Wata ran kawai sai ga matan shi kuma za ta aihu, kuma an abun ya zo da matsala, kuɗin shi kaf ya ƙare. Wasu ka ce wannan shi ma ya shiga cikin ja'iha, babu laifi don ya je ya roƙa na iya wannan lokaci ɗin, ya halatta gare shi. Ko kuma mutumin da matsanancin talauci ya same shi, har wasu ma'abuta hankali suka ce kai wani fa yana cikin halin kakani kayi, sai suka roƙa mishi, ya halatta ya ci. Amma in matsanancin talaucin bai same ka ba, aka roƙa ma bai halatta ka ci ba, ka mayar ka ci a kana da abun yi. So don haka wannan shine tarbiyya ta musulunci. Wani ya zo jan sallama ya roƙi manzo Allah sallama, annabi ya tambaye shi baka da komai, ya ce sai bargo, mayafi, rida ko. Manzo Allah ya ce kawo, ya kawo. Ya ce wa zai saya? Wani ya ce dinari 1. Annabi ya ce a'a, dinari 2, kawo kuɗin. Aka bashi ɗaya, aka ce je ka ci abinci, an jima ka dawo. Kamin ya dawo an jima, annabi ya aika an so mishi gatari, ya ce je kai faskare ka zo ka sayar da shi, ya fi akan ka roƙa a baka ko a hana ka. So da hadisai da yawa wanda ba za su kirgu ba, mun karanta a can can ba wani babin sabon manzo Allah, saboda izzan da suke da shi, shi yasa ma mafi yawanci wani zai ba da sai zo masallaci ya je. Mun karanta a babin da ya gabata. So don haka dai yana daga ciki, annabi sallama a farkon musuluncin ka zo ka ce mishi zaka musulunta, sai ce to amma ka min mubaya'a, ba za ka roki kowa komai ba, ba za ka roki kowa komai ba. Shi yasa wani sahabi yake ba da labari, ya ce mu wasu group mun zo mun musulunta wajen manzo Allah, sai muka yi alkawari da shi ba za mu roki kowa komai ba, sai muna mubaya. Sai ce sai muka wayi gari idan muna tafiya ko akan doki, bulalan mu ya faɗi a ƙasa, ba ma ce ma wani don Allah miƙo mini. Yace sai mu tsayar da dokin mu sauka mu ɗauko kayan mu, ba za mu roki kowa komai ba. So don haka wannan shine Allah madaukakin sarki yana yabon masu wannan siffa. A wani waje ma da yake maganan ba da sadaka sai yake cewa lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Allah ya ce yana daga cikin siffofinsu. Ƙarshe abin da muke son mu ɗauka cikin ayan shine yake cewa ta'rifuhum bisima tahsabuhum yahsabuhum al-jahilu aghniya, saboda kamewansu, wanda ya jahilci al'amarinsu, manzo Allah ya ce zai ɗauka ma masu kuɗi ne, aghniya, saboda kamewansu za su wanke tufafinsu, su goge, su sa turare su fito, ba su ce bari ya sa wata rigan da daga an gan shi za a gane cewa fa wannan yana buƙatan taimako ko a'a. Za su fito cikin abun nan kuma ba za su roƙe ka ba ko suna da buƙata. Allah ya ce sabu mujahidu aghniya, sai ce minat ta'affufi, saboda kamewansu, la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon kowa komai. Haka Allah ya ce siffofinsu. So da haka wannan yana daga cikin siffofin dukkan musulmi na gari, sai dai wanda irin wayancan bukatun suka kama shi, to wannan kuma Allah ya ce wa masaila fala tanhar, kar ka mishi tsawa in ya roƙa ka bashi.
In baka da shi, ka yi kyakkyawan addu'a in ka wanda wancan halin ya same shi a ciki. Wannan shine koyarwar musulunci. A rage lokaci? Na'am. So ina ga za mu takaita a nan, ba za mu iya zuwa ƙarshen abubuwan da muka karanta ba saboda lokaci ya dawo da minti 40. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansu, wanda muka yi kuskure, ya Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai din, ya ba mu ikon bin daidai ɗinsu. In akwai tambaya cikin lokutan.